Wai 'yan Kwankwasiya ne suke cewa ai wannan matsalar gada suka daga wajen Ganduje. To kafin Ganduje wane ne gwamna? Kuma ko a wannan lokacin sai ni da kaina na tattaki na je wajen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na mishi tambaya akan lalacewar makarantun firamare har ma da na sakandare a wannan lokaci. Ga interview ɗin da muka yi da shi.
Idan ka yi lissafi daga cikin shekara 2, daga ɗalibi 602,000 yanzu muna da 2,100,000. Kaga ƙarin kawai in ka ce za ka kula da su ba ƙaramin aiki ba. Banda cewar shekara ta 2011 da muka zo, su kansu waɗanda suke makarantun nan kusan a mace suke. Duk inda ka zaga ba rufi, ba silin, ba taga, ba ƙofofi, babu fulo, babu kujeru, dama su ba maganar su ake. Waɗansu guraren da yawa duk tsuntsaye da sai ya burbura ɗin nan duk sun shiga sun ɗauke gurin. Abin da muke shine muna gina sababbi, muna amfani da CRC, Community Reorientation Committee, wato muna cewa kwamitocin ɗa'a.
Wani sabon rahoto da asusun tallafawa ilimi, kimiyya da al'adu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar ya ce yara 'yan Najeriya su 10,500,000 ne ba sa zuwa makaranta. Kuma Najeriya ce kan gaba a ƙasashen duniya baki ɗaya da ke da mafi akasarin yara waɗanda ba sa karatu. To amma miliyoyin yaran da suka samu daman shiga makarantun gwamnati fa, wani hali suke ciki? Sunan wannan makaranta Salanta Special Primary, kuma a cikin Kano take. Misali ce na irin ɗaruruwan makarantu da ke duk faɗin Najeriya.
Kuma ina koyar da a yanzu subject biyu kenan ko? To, a yanzu za mu yi Arabiya.
Makarantun gwamnati a Najeriya kusan kyauta ne zuwansu. Yara 4,800 ne suke neman ilimi a wannan makaranta.
Saboda haka tun waccan tenuwar ta Kwankwaso kafin zuwan Ganduje makarantun suke a haka. Kwankwaso bai gyara ba, Ganduje bai gyara ba, Abba bai gyara ba, amma kun ci a ɗora Ganduje laifi. Saboda haka ku daina kame kame. Ku fito ku yi abin da ya dace mu ji daɗi. Dama shine abin da kuka ce za ku yi, kuma aikin ku ne, kuma albashi ake biyan ku domin ku tabbatar da wannan aiki. Jama'a, kun tuna makarantar Salanta wadda na zo nan shekara 1.5, sannan 'yan Kwankwasiya suka ce za su gyara ta? To yanzu yau mun ƙara dawowa. Sai dai a yi wa 'yan Kwankwasiya adalci mana. Sun fa yi gyara, sun yi aiki kamar irin waɗannan. Duk shine suke ta ɗora hotunan suna cewa gashi. Ya kamata mu duba mu gaya yanayin aikin yake. Gashi nan 2025. Bari mu shiga mu gani. Ga fannin sabon aji ne wannan 2025 new model alaji. Ka gan shi nan ya sha aiki. Za ka nan ake koya wa yara saboda abin da suka amince da shi kenan. A saka masa jan fenti a ce an yi aiki, sannan yara su zo su yi fitsari a nan wajen. 'Yan Kwankwasiya, ku yafe mu, ashe kuna aiki. Kuma wannan aikin, waɗannan manyan sababbin ƙofofin na zamani da irin waɗannan ajujuwa da ɗan rami a silin abin burgewa ne. Ga shi nan CRC 2025. Mu ɗan leƙa jin guda ɗaya mu ga aiki Kwankwasiya style. Wani ƙanshi ƙanshi nake ji kamar na fitsari. Bismillahirrahmanirrahim. Wow! Gashi fa an yi gyara fa, an yi renovation. Da gani wannan ya ci naira miliyan 3 ko miliyan 4. Ji aiki sosai fa. An zuba shi, an gyara shi. Yanzu wannan wajen ya yi daidai da karatu. A wannan waje shine 'yan Kwankwasiya suke so a dinga shigowa ana karatu, sannan su ce sun yi gyaran ilimi. Masha Allah.